Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Dr. Sultan kashi na 7. Dukkan godiya marasa iyaka sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara jaddada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ƙara tashi sosai, yanzu haka muna asibiti. Subhanallah, Allah ya Ubangiji ya bata lafiya. Amin. Ka aiko direba ya zo ya kai muku, ya kai mu na ganta. To mama, sai ku shirya da wuri, Allah ya kawo ku lafiya. Amin ya rabbi. Kana suka yi sallama, kaka ta sauke ajiyar zuciya, kana ta fitar da numfashi mai zafi. Abdulmalik, gobe mu ma za mu je Kano. Matar baban Maryam ce ba ta da lafiya, yanzu haka suna asibiti. Allah ya ba ta lafiya. Kaka, yaushe za ku dawo kenan? Goben za mu dawo insha Allah. Ni ma ina tunanin kwana ɗaya za mu kwana mu dawo. To Allah ya dawo da mu lafiya. Amin. Kaka. Maryam haka kawai gabanta ya riƙa faɗuwa. Murya a disashe ta ce, "Kaka, ni kam ba zan je ba." "Saboda me?" "Ba komai kaka." "Ai ko dole ki je." Jiki a mace Abdulmalik ya yi musu sallama ya wuce gida. Nan kaka ta tashi haɗa musu kayan su. Washe gari tun da sassafe Abdulmalik ya shigo gidan, tuni kaka ma sun shirya, direba kawai suke jira. Tare suka karya, kana Abdulmalik ya yi musu sallama ya wuce. Har ya kai bakin ƙofa ya dawo. "Kaka, yau kike za ku dawo ko?" "Insha Allah Abdulmalik, yau ko gobe, duk yadda hali ya yi, ba za mu jima ba, ko don makarantar Maryam, ko da ka dawo ba gobe ba, za mu jima ba. Makullin ƙofan da abinci. To kaka, Allah ya tsare. Amin. Maryam ta ba za ki min rakiya ba?" Cikin mutuwar jikin da ta saba sanin yi, ta raka shi har ƙofar gida. Har ya tafi ya kira sunansa, "Yaya Malik." A hankali ya juyo, suna fuskantar juna. Da sauri ta faɗa jikinsa ta rungume shi. "Yaya Malik, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya." "Amin ya Allah Maryama ta. Kin ga bari na tafi, lokaci na ƙurewa." "Yaya Malik, Allah ya sada mu da alheri." Nan take jikinsa ya yi sanyi. Murya a disashe ya ce, "Amin." Tana tsaye a wajen har ya ɓace mata, kana ta wuce cikin gida. Jiki a mace ya wuce kasuwa. Tsawon awa guda kenan da isowar shi, sai yanzu Oga Kabiru ya iso, kana suka wuce. Bayan tafiyar Abdulmalik bai fi minti 10 Atiku direba ya iso, kana suka wuce. Tafiya suka a hankali a kwance, kar hankalinsa a kwance kar su iso Kano, kai tsaye ya wuce da su asibiti. Isowarsu yayi daidai da likita na sanar da Abdullahi rasuwar Kubra. Haka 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 ta ji maganar kamar saukar aradu. Nan take jikinta ya soma karkarwa. Cikin wani irin mummunan yanayi da tashin hankali, murya na rawa ta kira, "Abdullahi, da gaske Kubra ta rasu?" Abdullahi da tuni baya cikin hayyacinsa, sam bai ji me kaka ta faɗa ba. Maryam gabaki ɗaya a ruɗe take. Nan take kaka Abdullahi ya yanke jiki ya faɗi a sume. Maryam ta ƙwalla wata irin ƙara mai razanarwa tare da ƙanƙame kaka, jikinta na ci gaba da karkarwa. Abdulmalik tunda suka ɗauki hanya suna tafiya, ba abin da yake ji a zuciyar shi kamar kewar rabuwa da Maryam. Ya rasa abin da ya sa bugun zuciyar shi take tsananta a kowane daƙiƙa na bugun agogo da ke cikin motar. Lokaci zuwa lokaci zufa ke fuffuto masa yana gogewa. Ji yake kamar tafiyar nan da zai ba zai dawo ba. Wata zuciyar kuma na raya masa sun rabu da Maryam kenan, rabuwa ta har abada. Addu'a yake inda ya ji irin wannan tunanin ya faɗo masa har suka yi nisa sosai a tafiyar tasu. Bayan ya yi addu'ar ya samu nutsuwa, ba a fi mintuna ƙalilan ba ya ji kamar yanayin tafiyar motar ya canza. Bai samu cewa komai ba, ya dinga sauraro a tsanake. Can dai ya ji kamar motar na ƙara wani irin ƙara. Da sauri ya ce, "Anya ba za a faka a duba motar nan ba kuwa direba?" Ko ƙarasa abin da zai faɗa bai yi ba, motar ta ƙwace a hannun direba.
A hannun direba ta shiga jujjuyawa har zuwa jeji. Sosai yake son riƙe sitiyarin motar, abin ya ci tura. Wani babban dutse motar ta daka da ƙarfin tsiya. A take ɓangaren da Malik yake ƙofar ta buɗe, kamar wanda aka wurgi da shi ya faɗo cikin dokar daji, kansa ya bugi ƙaton dutse nesa da inda hatsarin ya afku. Haka motar ta ci gaba da jujjuyawa, cikin hukuncin Allah ya tsaya cak. Bayan wani ɗan wani lokaci mutane suka taru a wajen tare da ba su taimakon gaggawa. Tuni labarin mutuwar ya kewaye garin Ƙaraye cikin tsananin.